Lokacin da mutum zai mutu, sa'atul maut, mutuwa da mutum yake gani, lokacin da mutum zai mutu, 'yan wannan daƙiƙoƙin sai an yi mar rewinding ɗin rayuwarsa gaba ɗaya. Gaba ɗayan rayuwarka sai an yi maka wannan, wato yanda za a sa speed, sai mutum ya gani daga farko zuwa ƙarshe. To daga nan shi kansa ya san zai iya wa kansa hisabi. To a wannan lokacin ne da yawa sai mutane su zai zamanto mutum ya shiga cikin tashin hankali. Idan mutum ya zamanto yana da istiƙama, yana da imani, to a lokacin zai ga abubuwa masu kyau da yawa wanda Ubangiji zai rinjayar masa akan waɗancan marasa kyau da zai gani wanda zai ji tsoro. To daga nan sai ga cewa lallai Ubangijin nan da yake ƙauna yake so shi zai tunkara. Amma idan mutum ya zamanto akasin haka ne, to Ubangiji kuma sai ya nuna mana wannan akasin wannan. Daga nan ne waɗanda za su ce rabbir ji'un, Allah a dawo da ni. Ya ce wa mala'iku, ku gaya Ubangiji ya dada ni, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Malamai suka fassara salihan shine ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, iya wannan ma ya faɗa. Saboda haka wannan babin huzn kenan. Wanda ya istiqama ya zamanto yana da wannan sakayyar fa'idar da zai.